Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a tare suka fara tafiya, kowannensu ya shige ɗaki domin sama wa junansu maslaha daga halin ƙuncin da suke ciki. Yake da Baba Sani ya sha fama kafin Baba Sani ya amince ya karɓi kuɗin da ya bashi. Amma ya rantse in har lokaci ya ƙare zai zo ya ƙara karɓar wani kuɗi. Kuma AM ya sa ran shi dole ya saki Juwairiya ko da baya so. Yake ya shiru kawai yana kallon sa har ya gama zuba mishi rashin mutunci ya tafi. A ransa takaicin AM yake yi sosai don shi ya jawo musu wannan tashin hankalin. Haba, a ce kana auren mace wani ya zo ya yi maka iko da ita sai ka ce yana zaman dadiro. Ai dama duk abin da aka yi tare da son zuciya akwai nadama a cikin shi. Dole mutum ya yi nadama, yanzu inda duniya ta san matarsa ce har wani banza ya zo ya maida su ATM ɗinsa, to kuma menene ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ka doka. Sati 2 da Zainab bata nan Juwairiya ta yi amfani da damarta ta koya mishi wani kalar kulawarta, wanda shi kanshi mamakin da yake don yanzu ta cire kunya. Tana son ta saka mishi soyayyarta a cikin zuciyar shi. Don haka duk abin da ta san zai faranta mishi rai kuma matarsa ta kasa da shi, Juwairiya ta cika gurbinsa, shi kansa mamakin yadda ya saki da ita yake yi. Sai dai yakan tuna Juwairiya ba macen da namiji zai iya wulaƙantawa ba ce ko da kuwa baya son ta. Don Allah ya mata abubuwa da dama. Ga tsananin kula da ibada sosai, sam ba ta wasa da ibada, wanda hakan yana matuƙar ƙara masa ƙimarta a idanun shi. In ka gansu a gidan za ka ɗauka wasu masoya ne, ko da yake ya sha gaya mata shi kansa bai san ya aka yi sake da ita da yawa ba. Amma kawai su rayu tamkar ma'auratan da suka yi auren soyayya, domin yana jin zai iya mata komai a zamansu in dai zai faranta mata. AM ya kai da komai baya iya yi sai dai ta masa, hatta abinci a baki take bashi, gabaki ɗaya ya shagwaɓe ya koma kamar wani ƙaramin yaro. Yana fatan ina ma a ce Zainab ɗin shi ita take da wannan hali na kula da shi, lallai da ya more. Juwairiya ta dage sosai ta saka wata irin shaƙuwa a zuciyar AM ba tare da ya san haka ba. Shi yana danganta hakan da irin kular da take bashi. Shi yasa in ya ji kewarta sai ya ɗauka jikinta da yake matuƙar so yake sa shi jin kewarta. Amma take zai nemi waya ya kira ta su sha hira sosai ya kuma ɓata lokacinsa yana waya da ita. Duk irin kular da take bashi ta maida kanta tamkar baiwa a gare shi. Tana jiran ta ji ranar da zai rungume ta ya ce mata ina son ki. Amma bai taɓa faɗin hakan ba sai kalaman da suke saka ta kuka yake faɗi irin su kina da wata irin baiwa da ba kowace mace take da shi ba. In kika riƙe Alkur'ani kina karatu wani irin ƙarin ƙima kike samu a idanuna, domin Allah ya jarabce ni da son mace mai kula da ibada. Juwairiya, duk ranar da muka rabu zan yi fama da kewarki. Ina kishin mijin da zaki aura nan gaba domin ya yi dacen mace ta gari da baiwar kyau da sura. A lokacin da nake kallon ki cikin hijabi sai nake jin tsanar ki kamar baki waye ba, ashe Juwaira mata masu saka hijabi wata baiwa suke da shi na kyawun sura da kike ɓoyewa. Surarki abar sha'awa ce ga kowa. Har lau ina faɗa miki zuciyata da gangar jikina za su yi kewarki, amma ba komai. Zan mai da kulata a kan ɗanki sai ya zama wani abu a rayuwa. Allah ya sa ki haifa min baby mai kamar ki. Duk lokacin da ya faɗa haka Juwairiya rungume shi take ta saka kuka iya ƙarfinta. Shi kuma ya bige ya yi ta aikin rarrashi. A haka ne suke zaman su cikin kulawa da juna da girmama juna, don in Juwairiya na mishi magana gabaki ɗaya hankalinsa yake bata, ko tari baya yi. Sai ta ga ma yana matuƙar girmama lamarinta don ita ma tana ba shi kulawa. Har yana kawai ya ƙyale Zainab ta tafi duk inda yake so tunda yana da wanda take kusan makwafinta. Kawai Juwairiya ce baya jinta a zuciyar shi, amma komai nata ya yi masa. Ranar wata Alhamis Juwairiya ta dage ta shirya ma AM abincin da ya fi so, wanda duk sai da ta zauna ta tambaye shi ta kuma saka su a cikin ranta, don kullum sai ta tambaye shi abin da ya fi ƙauna a cikin rayuwarsa, kuma duk ya gaya mata. Ƙarar shigowar mota ta ji, da sauri ta miƙe daga sallayar da take zaune bayan ta idar da sallah.
Tana karatun Alƙur'ani. Ta rage zaman jiran shi don ta ƙagu ya dawo, musamman da ya kira ta ya ce mata akwai labari mai daɗi. A ranta tunani take ko zai zo ya faɗa mata yana son ta, shi yasa ta ɗauko Ƙur'ani tana karantawa saboda ta zaƙu matuƙa da ya shigo. Ɗaga labulen ke da wuya ta leƙa, kawai sai ta ga Zainab ta fito janye da akwati. Wani irin tashin hankali ya ziyarce ta, ta saki wata 'yar ƙara na rashin jin daɗin dawowarta. Ta zauna jaɓar. Sai kuma ta zumbur ta miƙe, da ta kalli kanta a madubi sai da gabanta ya buga. Ta yi kyau matuƙa, ga ƙarin haske da ta yi. Ga jikinta bai da haske, amma yanzu wani irin ja ta yi sosai jikinta, kamar ka lotsa jini ya fito. Falo ta fito, amma lokacin har Zainab ta shige ciki, sai ta koma ɗaki ta kiran AM tare da mishi albishir da Zainab ta dawo. Zumbur ya miƙe ya tattara komai ya taho gida don ya ganta saboda ya yi missing ɗinta sosai. Yana shigowa ɗakin ya same ta a zaune tana waya. Ganinsa sai ta kashe wayar ta miƙe tana zare ido tare da dafe kuncinta, a tunaninta mari zai kai mata kamar na farko. Amma sai ya bata mamaki sosai ganin ya harare ta, ya saki tsaki ya nemi guri kusa da ita ya zauna. Abin sai ya bata mamaki, ta kalle shi ta ce, "Habibi, I miss you so." Wata uwar harara ya daka mata tare da taɓe bakin shi. "Rufe min baki shashasha kawai. Ni za ki yaudara? Duk abin da kika ga dama ki je ki yi ta yi. Na zuba miki ido, duniya ce. Tunda ‘'yan uwanki dabbobi ne, ba su san akwai Allah ba, bare Annabi ya faku." Ya miƙe ya sauko ƙasa don ya ci abinci, ita ma sai ta biyo shi, dama wanka tai tana son ta sauko ƙasa ta ci abinci. Sai aka kira ta, ganin kiran na kuɗi ne don wata hajiya ce take son ta yi mata odar kayan ɗaki, za ta aurar da yara biyu. Biyo shi ta da sauri suka sauko ƙasa, duk yadda take ta mishi hira bai tanka ba don ya so a ce Juwairiya na gefensa. Yake cin abincin ya yi ta mata sannu, ita kuma ta yi ta murmushi, dimple ɗinta yana lotsawa, shi kuma ya yi ta saka hannu a gurin don yana burge shi. Sai ya ciro wayarsa ya tura mata da saƙon godiyar abinci har da sticker na kiss aka yi ma abincin. Rungume wayarta ta tare da sakin mahotonsa da ta ɗauke shi ba tare da ya sani ba. Suna zaune a falo saboda bai taɓa cewa zai ɗauke ta hoto ba. Duk in ta kwalliya ya ta yabawa, shi yasa ita ma ta ɗauke shi ba tare da ya sani ba. Kuma ya yi kyau sosai kamar wani Balarabe. Ta saka password a gurin hoton kafin ta buɗe, sai ta rubuta sunanta da full sunan shi. Da sauri ta saka ƙaton hijabinta har ƙasa saboda tsoron fita. Kiran da Zainab ta yi mata sai da gabanta ya buga don gani take hijabin ƙara mata kyau kawai yayi. Amma dan ya rufe surar jikinta da AM kullum sai ya yi ta yaban shi yana zuzutawa. A hankali ta tako har zuwa inda suke duk da dukan da gabanta yake yi. Zainab haka kawai ta tsinci gabanta ya faɗi ganin yadda Juwairiya ta canza har sai da ta miƙe. Gabaki ɗaya ta zama kamar wata matar gidan yadda fuskarta ya canza. Ta ƙara haske, sai abin ya bata mamaki ƙwarai. Ta kalle ta tare da sakin ƙara ta ce, "Ke, uban me kike yi haka kika canza? Ko kayan shafawa ta kike amfani da shi in bana nan? Duk da na kulle ɗakina." Zainab ta ce tana kallon ta cikin tsananin mamakin yadda ta ga Juwairiya ta koma lokaci guda. Juwairiya hankalinta ya tashi, ita kanta ta yi tunanin hakan dama. Dole ta yi maganar canzawarta. Ko AM da suke tare kullum sai ya yi maganar ta ƙara kyau, bare Zainab da ta ɗan jima bata ganta ba. Sai dai shiru tana zare ido, "Diya, baka ga yadda yarinyar nan ta canza ba? Kalli jikinta ka gani. Da kina fa na tafi, amma ina tunanin shafe-shafe take yi da siyan supplement irin yadda 'yan matan yanzu suka ɓaci da siya don su yi kyau. To in ma shi kike yi, wallahi ina tausayin ki matuƙa, don babu inda zai kai ki sai motar nadama, domin duk tashen kyau da kika yi daga ƙarshe cutar kansa ita ce ajalinki. Kin ga kin kashe kanki a banza saboda kwaɗayin duniya da son burge namiji. Gara ki tsaya a halittar da Allah ya miki, saboda namijin da kike yi don shi gudun ki zai yi, kin ga wa gari ya waya." AM da ko kallon Juwairiya bai yi ba, haka zalika bai kalli Zainab ba da take zuba nasiha. A ransa yana tunanin dama tana da hankalin yi ma wani nasiha ta kasa yi wa kanta. Yana cin abincinsa hankalinsa kwance irin ba ruwana can ku ƙarata bata shafe ni ba. A yatsune ya juya ya kalli Zainab, sannan ya yi ma Juwairiya kallo ɗaya ya ɗauke kansa.
Don ji ya ta burge shi sosai. Ya ije cokalin abincinsa yana hararar da ta zame masa ƙa'ida tare da kallon Zainab. Ta ina zan gane hakan tunda ba kallon ta nake yi ba? Ke ma tsokana ne kike bayan kin san idanuwana ba sa iya kallon wata mace sai ke. Kuma in tana shafe-shafe ina ruwanki? Ba aure za ta yi ba? Kuma ni bana tunanin haka, wataƙila canjin abincin da ta samu ne ta canza. Kin san kowace mace da kalar jikinta. Kuma gashi ta iya girki sosai, wallahi ina yabawa abincinta. Kawai akwai saka nutsuwa a zuci. Zainab ta harare shi ta saki tsaki jin abin da ya ce, oho, Allah ya sa a duniya za ka ce ita ta ci gasar iya girki. Bai dame ni ba. Ba wahala na zo yi a duniya ba bare na bauta wa wani can. Kuma da kake magana in dama bata iya abinci ba, korarta zan yi tunda dalilin da ya saka aka ɗauko ta kenan. Kamar ba zai ce komai ba ganin yadda ta ƙule, amma yana son ya ƙuntata mata saboda ya fahimci in ya ce dukanta zai dinga yi haka za su ci gaba, saboda ba za ta taɓa canza halinta ba. Shi kuma sam baya son ya maida gidansa gidan dambe, musamman da yanzu Juwairiya ta ɗauke shi kamar wani waliyi. Spoon ya ɗauka ya taɓe bakinsa tare da ɓare ledar tuwon shinkafar da ta tuƙu sosai ya zuba miya. Ya kalli Zainab da take huci kamar wata kububuwa dan ya yabi Juwairiya ya ce, ai ita komai ta iya, tana da ƙoƙari matuƙa. Dubi gidan nan komai tsaf-tsaf sai tashin ƙamshi da yake saukar da nishaɗi a zuciya ga AM ya shiru da maganar da yake yi jin an yi jifa da kayan abincin da yake ci a ƙasa. Na ji ta iya koma menene, ba ruwana. Kuma in ban da munafunci cewa kai ba a gida kake kwana ba in na yi tafiya shine kake maganar iya abincinta? Miƙewa ya a gadare ya ba ta amsa da cewa, an gaya miki kuɗin banza nake samu da zan dinga yawo hotel ina kwana? Dama sau ɗaya da kika yi tafiya na kwana a can, tunda na ga ba canzawa za ki yi ba. Na haƙura ina kwana a gida. Ai da babu gara ba daɗi, ko banza akwai wacce za ta bani abinci. Ya ishe ka. A gaban wata banza daƙiƙiya kake gaya min wannan maganar? Ya zama dole Juwairiya ta bar gidan nan duk da bana tunanin ko kallon ta za ka iya. Kuma na yarda da kai AM, amma ai ta isa aure, kawai zan ɗauko yarinya ƙarama in ya so ta koya mata aiki. Ta bar min gidana. AM ya kalle ta. Ya ɗaga kafaɗun shi alamun bai dame shi ba ya ce, ya rage ni ne Zainab. Ya rage naki Zainab. Mijinki nake, matuƙar ba za ki zauna ki kula da ni ba. Ni kuma ina da damar da zan hana duk wata mai aiki shigowa gidan nan sai wanda na yaba da abincinta. Tunda ni ake girkawa. In kuma za ki canza ta fine. Amma ke ce za ki zama makwafinta. Ba ke ba fita gantale sai kin girka min abinci. Kalle ni da kyau. Ai wallahi ƙarya kake dan baka nemi aure inda matarka za ta dafa maka abinci ba. Ta faɗa tana juya jikinta tare da takun girma, sannan ta ɗora da cewa, kuma kanka ake ji, ni ƙara fita zan yi saboda kaya ake so da yawa, amma kafin na tafi dole na kawo yarinyar da Juwairiya za ta koya ma aiki. Ta wuce zuwa sama da sauri bayan ta harari Juwairiya ta ce, kuma daga yau na hana yin girki tare da naku. Ki yi mana namu daban kuma naku daban. Allah ya sa bangon duniya za ki ba wata ƙasa ba, mu zuba ni da ke shege ka fasa. AM ya faɗa mata lokacin da ta haye sama, ya juyo ya kalli Juwairiya da ta bushe a tsaye tana kallon dirama. Girarsa ya ɗaga mata tare da kashe mata ido ɗaya. Ganin ta firgita ya manna mata kiss a kumatu. Abinci ya yi daɗi ƙwarai. Akwai tukwici anjima. Zare idanunta ta yi ta zuba mishi ido lokacin da ya haye sama yana sakar mata murmushi mai tsada wanda ya saukar mata da kasala har sai da ta zauna. A hankali Juwairiya ta ja jikinta ta shige cikin ɗaki tana mamakin AM da kullum saka ta yake a cikin shakku. Ranar wata safiyar Talata Juwairiya ta shirya za ta gurin mama. Ko da ta isa gidan mama ba ta nan, sai da ta jira ta sannan ta dawo daga maƙotan da ta shiga. Cikin mamaki mama ta tsaya tana kallon ta tare da riƙe bakinta don ta rabu da zuwa gidan kwana biyu. Juwairiya, kin ganki kuwa? Haka kika dawo sai ka ce amaryar da take ganiyar cin amarci? Gaskiya kin yi kyau sosai. Gaban Juwairiya ya yanke ya faɗi, gani take kamar mama na zargin wani abu irin yadda take kallon ta cikin mamaki. Kai mama, hutu ne fa kawai, saboda kuɗi suke da shi fa sosai.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.